نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافيا اللهدي 2 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunanin Nasa'i, sannan muna cikin kitabu Qiyamul Laili wa Tatawwu'in Nahari. Yana jero mana littafin da yake tattaro mana qiyamul laili da kuma nafilfili na rana, tatawwu'i nafilfili na rana. Muna cikin babun ihya'il laili ne ko? Babu ihya'il layli, haka ne? Za mu tashi al-ikhtilafu ko ala Aishata fi ihya'il layli. Sabanin hadisai da aka samu aka rawaito daga wajen Sayyida Aisha akan raya dare baki ɗaya. Malamai sun tafi gaba ɗaya sakamakon waɗannan hadisai duk da za mu ji cewa raya dare gaba ɗaya da ibada wannan makaruhi ne, wannan ba a so. Ka dai waro wani ɓangare na dare ka yi ibada, ana ganewa shine abin da ya fi. Amma ka ce daren gaba ɗaya za ka raya shi da ibada, makaruhi ne, ba a so. Saboda Annabi ko ya yi to bai fi so ɗaya ba ka yi ko so biyu. An gane da kyau ko? To tunda ba lazamta ya yi ba, an gane, to kai ma kar ka ce za ka lazamci raya daren baki ɗaya. Ka tashi wani ɓangare dai ka raya shi, ka yi ibada, ina kai kwanta ka yi bacci, ka kuma biya bukatun iyalinka. Abin da aka fi buƙata kenan. أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد، هكذا قال حدثنا سفيان عن أبي يعفور عن مسلم عن مسروق قال يتي قالت عائشة، سيدة عائشة تفدا رضي الله عنها، كان إذا دخلت العشر، النبي كسنتي إذن قوما كرشان رمضان يشغو أحيا رسول الله الليلة، annabi yana raya dare baki ɗaya. Kaga ta ce sai ƙarshen goman Ramadana, kaga ba duk shekara ba ne, ƙarshen goman Ramadana, a kaga ba kullum ba ne. In dai daren azumi ya shigo, daren ƙarshen goman Ramadana ya shigo, annabi yana raya daren baki ɗaya. Wa aiqaza ahlahu, yana kuma tashin iyalinsa. Wa shaddal mi'zara, yana daure izarinsa. Ai kinaya ce, baya kusanta iyalinsa, shine yana ɗaure izarinsa, yana ɗaure wandonsa, baya kwance shi. Ai kinaya ce, a daren wannan daren na kwana 10 nan ko kula iyalinsa baya yi. أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك قال حدثنا يحيى قال حدثنا زهير عن أبي إسحاق قال أتيت الأسود بن يزيد، ناجي وجن أسود بن يزيد، وكان لي أخا صديقا، ya ce dan uwana ne kuma abokina ne. Wa kana li akhan sadiqan, dan uwana ne, abokina ne. Fa qultu, sai nace da shi, ya aba amrin, ya aba amrin, haddithni, zantar da ni, ma haddasatka bihi ummul mu'minina, abin da ummul mu'minina ta baka labari da shi, ta zantar da kai, an salata rasulillah, sallar dare da annabi yake yi. Ƙala sai ya ce, ƙalar ta ce, kana ya namu awwalan laili, annabi yana yin bacci farkon dare, wa yuhyi akhirahu, yana raya ƙarshen dare. Kaga ba nuna mana ya raya daren baki dai ba ko? To kagan kuma ka ɗau wancan hadisi da ta ce idza dakhalatil asharu ahya rasulullah, kaga wani jiko ne, wani yanayi ne, wancan yanayi ne na azumin Ramadana. An gane, goman ƙarshe dan neman daren Lailatul Qadari yana raya su baki ɗaya. Nan kuma ga ta gaya mana yana bacci a farkon dare, yana raya ƙarshen dare, ashe baya raya shi gaba ɗaya daren. An kiyaye da kyau ko? Lalle yana samun wani ɓangare ya bacci. أخبرنا هارون بن إسحاق قال حدثنا عبدة بن سليمان عن سعيد عن قتادة عن زرارة بن الأوفى بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة، دقى سيدة عائشة رضي الله عنها قالت تتي لا أعلم رسول الله، iya sanina ban san annabi qara alqur'ana kullahu ba, ya sauke alqur'ani baki ɗaya, fi lailatin, a dare ɗaya, ban taba sani ba ni a iya sani na. Wannan gaskiya ne.
An gane, ya sauke alƙur'ani a dare ɗaya annabi baya yi. Dan haka ma ba sunna ba ne ka takurawa kanka ka ce a daren nan ko a ƙiyamul laili ko a tilawa ka ce sai ka haɗa ƙur'ani. A'a, ba a so, makaruhi ne, ba a so, saboda ba za ka fahimta ba ne. An gane, ba za ka yi shi a natsa ba ne. Abinda ake so mafi karanci aka ce a kwana 3 ka sauka alƙur'ani, kar ka sauke alƙur'ani ƙasa ƙasa da kwana 3, shine kwana 1 ko kwana 2 ya zama kwana 3, shine wata ila ka raba 20 20. Ina fata an gane. Amma abin da aka fi so kwana 7, ina fata an gane, kwana 10, kwana 20, kwana 40, kakka haura kwana 40 baka sauke alƙur'ani ba. Wannan kuma ba sunna ba ne. Ina fata an gane, kuskure ne, annabi ya hana. Ta ce wala kama lailatan, a iya sani na annabi bai taɓa tsaye dare ba hatta sabaha, har me, har asuba. Wato dare kaga tsayewa daren baki ɗaya tun daga farkon bayan isha'i har asubahi yana tsayuwar dare, ban taɓa gani ba. To kaga shi ma wannan iya sanin ta kenan. To an taɓa samu kamar da na gaya muku, Khabbab bin al-Arat ya rawaito mana ya taɓa ganin ya tsayewa daren baki ɗaya. To kaga iya sanin ta kenan. To shi ma da ya rawaito mana kaga sau ɗaya ne. Sai yasa kaga aka ce makaruhi ne ka ce kullun zaka tsayewa dare baki ɗaya. Iya sanin Aisha ta ce ban taɓa ganin annabi ya tsayewa dare baki ɗaya ba da ƙiyamun laili. To an samu Khabbab bin al-Arat ya taɓa fare, ya ce ni kuma na taɓa zira annabi ido tun farkon magarba, tun farkon isha'i har sai da asubahi ta zo. To kaga ai qadiyya ce ƙwaya ɗaya. To da ita aka haɗa da wannan hadisi da wancan, in ka haɗo shi, ina fata an gane, sai ka ce ba a so a yawaita, amma so ɗaya ko so biyu dan ka taɓa yi wata ran ba laifi ba ne. An gane da kyau ko? Amma ka ce duk dare za ka raya daren baki ɗaya, malam za ka cutar da kanka, za ka cutar da iyalinka, makaruhi ne. Wala sama shaharan, haka na ban taɓa ganin annabi ya azumce wata kamilan cikakke ba kaɗu da ɗai gaira ramadana. Wannan shi ma haka ne, wancan ne kaɗai aka taɓa samu, amma shi ma wannan ya tabbata ba a taɓa ganin annabi ya azumce wata gaba ɗaya ba in ba watan azumin ramadana ba. Akwai masu tun daga Rajab yanzu sun fara azumi, kuma tsofaffi kuma ku daina, ku daina. Ai annabi ne bai ce ayi ba, da ya ce ayin ma watakila yara zai ce su yi, samari zai ce su yi, amma ba kai dattijo ba. An gane da kyau, an gane. Ana kuna ganin dai Anas dan Maluku sai da ya kai shekarun tsufan da ya daina azumin Ramadanan ma sai dai ya ciyar, ya karasa wajen 100. To ya kana tsoho za a ƙaƙaba ma azumi na wata 3 a jere, kuma a ce kai azumin Rajab, kai azumin Sha'bana, kai azumin Ramadana. Ya ku dattijai yan uwana, wallahi babu. Kuma ku daina takurawa kanku. An gane, ka je ka cutu kuma ka je babu lada. Eh, ci ai lada ne zan samu in annabi bai ba, ai ni yanzu in na yi lada ne zan samu. Ba za ka samu lada ba tunda annabi ya hana, ya hana. An gane, na gaya maka da za a wajabta ma samari, za a wajabta wa irin waɗannan ga sunan kana kusa da ni ɗin nan, ko ba haka ba ne, irin su za a wajabta wa. An gane, samari masu jiki, masu lafiya a jiki, ya ce ku wata 3 kuna yi don ku zazzagu ko don su zazzagu ko ba ga ba ne. Amma kawai tsoho da kai tukub tukub ka tsufa ka kare, a ce kuma ka ringa azumi malam na wata 3. Eh, ku daure ku yi na wajibin ma, na wajibin ma da kyar ake yi, in ma ba zai yi ba an sauƙaƙa muku. Shi kansa na wajibin ku ci azumin ku, ku ciyar, shikenan. Haka Anas fa yake, sai ya ce ciyar, sai ya ce ciyar. Allah ka datar da mu. Annabi bai taɓa yi ba, to da ko ya zama lallai ibada ce da aka faso fiyayya, da annabi ya riga yi kowa yin ta. Da an gane, da annabi ya riga yi kowa yin ta. Lallai an annabi ya azumi, mafi azumin da yake yawan yin sa Sha'ban ne ma, kamar da ta faɗa ko ta ce watan ta Sha'ban ina ganin annabi yana yawan yin azumin shi, ko shi ba yi da gaba ɗaya, ko shi ba yin sa gaba ɗaya, yana yi wani jikon, wani jikon ya bari. Ta ce wai zan ta safa, annabi ya ce idan ya rabe ma baya ƙara yi. Kaga duk inda kai azumin kwana 15 ya isa, a shi kansa Sha'ban ɗin sai a kaddara kai da yawa. To kaga me yake nuna mana hadisan nan? Lallai dai ba a buƙatar tsayewa dare baki ɗaya. أخبرنا شعيب بن يوسف عن يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة، daga sayyida Aisha, annan nabiyya, tace haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala alaiha, ya shiga wajenta, wa indaha imra'atun, a tare da ita da wata mace, wasu matan malaman da wata mace, an ce ita ce Haula'u, sunanta Haula'u bintu Tuwaitu, sunanta kenan. A wata ruwayar ta shiga wajenta, ta fito sai suka kaci da annabi da ita akan hanya. Duk ruwaya tana nan a cikin Musulun.
Sai annabi yake faƙala, sai annabi ya ce, mana hazihi, wace ce wannan kuma ya Aisha? Ƙalar ta ce fulanatu, wance kenan. Eh, waɗansu sun faɗi sunanta, ita ce kamar da na ga muku Haula'u bintu Toito. La tanamu, wannan wance kenan ba ta bace da daddare, ibada ibada. Fa zakarat min salatiha, ita ambaci sallar ta, kwana take tana sallah, ba ta bacci da daddare. Fa qala, sai annabi ya ce, ma daina yabanta, wannan ba abin yabo ba ne, ba abin burgewa ba ne. Ma daina, ai uskut, an gane, akufi, dakata, yi shiru ga barin yabanta, ba abin yabo ba ne. Alaikum bima tutiquna, kula zamci abin da za ku iya. Dukkan ga ku dattije, kula zamci abin da za ku iya. Ku daina azumin nan na wata uku, kula zamci abin da za ku iya. Haka annabi ya ce, alaikum bima tutiquna, kula zamci abin da za ku iya. Fa wallahi, na rantsa da Allah, la yamallu Allahu azza wa jalla, Allah ba zai kosa yana rubuta mu hatta tamallu, har sai kun kosa kun daina. Ko za ku kosa ku daina, shi kuma danta ibada an kana zai ta rubuta ma lada. To tunda ba zai daina ba, me yasa zaka ɗau abin da watakila ka kasa nan gaba ka daina? Ɗauki abin da kullun za a ringa rubuta ya ka ɗauko babba, yau izfi 10 zan rinka yi, yau izfi 20 zan rinka yi, kana nan kuma ka gaza yin 20 ɗin a kullum gaba ɗaya ma ka daina ka sare, saboda ɗan adam yana da ƙosawa. Amma in kana yin izifi 1, izifi 2, izifi 3 a kullum ya isa. Kullum ana rubuta ma lada, kullum ana rubuta ma lada. Eh, wa in kalla, duk kankantarsa, duk kankantarsa malam, shi aka fi so. Ga karatun nan. Walakin na ahabba addini ilaihi, annabi ya ce abin da Allah ya fi ƙauna a cikin addini, abin da Allah ya fi so na ibadar da za ku yi a cikin addinin sa, ma dawama alaihi sahibuhu, abin da mai yin sai dawama akai. Ka ji ko? A hankula ka rinka yi, a hankula ka dawwama dai akai kana yi. Allah ya fi son wannan fiye da wanda ka ɗauko mai yawa kuma ka zo ka kasa, kuma ka zo ka daina. Ya fi son abin da bawa ya dawwama a kai yana yi na biyayya ga Allah, duk ƙanƙantarsa. Allah ya fi son wannan a biyayya ga Allah. Don haka ya tsawatar da ita. Haka mai hadisin yake nuna mana dai, yana nuna mana tsayewa dare, inda ya ce mai ihtilafa Aisha, in can kaji ta ce da Ramadana yana tashin iyalinsa kuma yana tsaye dare, to kaga ba ana buƙatar ko da yaushe ba ne. Daman wannan Ramadana ne annabi yana zaburarwa, amma in bayan wani Ramadana ne ba a taɓa ganin annabi ya tsaye wa dare ko kullum ɗabi'arsa ya tsaye wa dare ba. Gashi ma ya hana. Wannan hanawar sai malamai suka ce lalle makaruhi ne, ba a so mutum ya ce zai tsaye wa dare baki ɗaya, domin lalacewa zai yi. An gane, bacci ya dame shi, ya kanjame, ya tsomare, idansa ya ta ciwo. An kiyaye da kyau, ko kwakwalwarsa ta rinka wani yam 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 yam. Shine abin da yake faruwa saboda ba bacci. Na ganewa shi kenan, ƙarshe ya ce a neman wahayi, sai ya ce wani yam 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 yam, sai ya ce wai a neman wahayi saboda kullum ba bacci malam. An gane, da rana ba kuma cin abinci lafiyayye ba za sai ka ji duk ƙwaƙwalwa tana yam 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 yam. Allah ya tsare. Akhbarana Imran bin Musa an Abdul Warisi قال حدثنا عبد العزيز عن انس بن مالك ان رسول الله، ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala al masjida, ya shiga masallaci. Aka ce masallacin sa ake nufi. Fara'a habalan, sai ya ga wata ikiya mamdudan, an ainihin zurota, shine mamdudan, an zurota, an ɗauro ta, wato can daga kan, daga ainihin wato sama an zurota haka. A'a, baina sariya ta yi ni kuma tsakanin al'amudai guda biyu ya ganta, nan ga al'amudu, nan ga al'amudu, ita kuma ga ta an zuro ta haka. Faƙala, sai ya ce, ma hazal habalu, wannan wace irin igiya ce? Faƙalu, sai suka ce, lin Zainaba, igiyar Zainabu binti Jahshin ce. Tusalli, tana yin sallah ne. Fa iza fatarat, idan ta gaji, idan ta samu kasala, ta'allaqat bihi, sai ta kama igiyar ta riƙe, ta ringa ibadar da haka. Saboda ka san kana kasala ya dame ka, ka gaji, wataƙila kana sallar ka ringa bacci, ka ringa bacci. To in kuma ka kama igiyar ka riƙe fa, a ga wata ta taimaka ba ta faɗi ba, ba ta taimaka, baccin ba zai ja ta ba. A to dole ne. Fa qala an-nabiyyu, sai annabi ya ce, hullu, ku kwance ta. Halla ya hullu kenan, akwai halla ya hillu, duk wancan min babin daraba ya daribu ne, wannan kuma min babin nasara yansuru. Idan babi ya bambanta, ana ganewa ma'anar karatun bambanta take, dukkan kalmar zaka ga iri da ya ce. Halla Amma sai ka ce ya hillu, to ya halatta kenan, na halacci kenan. Halla ya hullu na warwarewa kenan kuma. Duk fi'ili madi ɗin iri ɗaya ne, duk min babin daraba ne, min babin ainihin fa'ala ne da Allah, amma a fi'ili mudari'in nan suka bambanta. Halla ya hillu min babin daraba ya daribu. Kana zuwa karatun nahun da ake dillita ne? Baka taɓa zuwa ba? Ka daure ka rinka zuwa, za a ƙaru. Ku daure ku rinka zuwa jama'a, ku daure ku rinka zuwa, za a fahimci nahu sosai kuwa daidai gwargwado. Yau da gobe ana ɗan zuwa, ana zuwa, Allah za a fahimci wani abu da Allah ana ganewa. Halla ya hillu ya halatta kenan. Halla ya hullu, ai kun ji ha'in amma damma ko min babin nasara yansuru ko can daraba ya daribu. Halla ya warware, ya kwance, ya hullu yana warwarewa. Hullu baka jama sai da ruwa ba da sai ya hillu, hilluhu. An gane? Hullu, hullu, ku warware ta, ku kwance ta, ku cire ta. Ana gane karatun? Li yusalli ahadukum nashadahu, lallai ne ɗayan ku in zai sallah yayi sallah yayin da yake nishadi. Umarni ne. Li yusalli ahadukum nashadahu, lallai ne ɗayan ku in zai sallah yayi sallah yayin da yake nishadi. Fa idza fatara, yana jin kasala, yana jin gajiya, qa'ada malam fal yaqud, ya zauna ya huta ko ya kwanta ya baccin sa, ya bari yayi lokacin da baya jin kasala. Malam shine ka'ida. Me yake nuna mana? Lalle ba mace ka ce ya ka raye dare ba, raye daren nan gaba ɗaya ka yi takura. An gane? Sabanin yadda makaranta kuma littafin sufanci ma, wai sai mutum ya je tsakanin rijiya da rijiya ya buɗe ƙahuwansa yana ibada. Takurawa kai ne, ba wanda ya fi su takurawa kai dama. Ko mutum ya rinka kulli da gishiri, ido ya rinka mutuwa malam, ya rinka kulli da barkono, wace irin izaya ce da azaba, wai saboda ya ga Buddhism suna yi. Ka san asalin wannan sufancin an samo shi daga Iraki ne, daman Bagada da zaka ji an ce an je an karɓo shi. Ina fata an gane ko ka ji an ce an je China ne. Asalan duk irin waɗannan wanda suke Buddhism ne. To musulman da suke area gurin, suke kusa da gurin, sai suka ringa ce, ya waɗannan yadda suke azabtar da kansu abotar gumaka, abotar wani Allah, ai kamata mu ma mu ringa yawa Allah. Asalin sa jahilci ne. To shikenan sai a kakamo shi a shigo da shi addini, ai ta wahala. Da Allah ana ganewa da kyau ko a ajiye carbi mai 1000, carbi mai miliyan 1. An gane? Kana ganin har rataya ake da shi, a za a rataya, a rataya duk a jiki malam. Za a kuma ba wani ja ake ba, kawai haka ake a wurga shi. In aka wurga sai a yi wani irin sufa, sai a ciko shi, a ƙara daga wur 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 wur, a ƙara wurga shi. Haka suke yi Buddhism din, haka kuma suke yi. Allah ka tsare. Kuskure ne mala, an gane? Ba kana ba ne, ba daidai ba ne. Eh, ba wani inda aka ce a tsananta a ibada. An gane? A yi ta bisa sauƙi, bisa yadda annabi yi. Duk inda ka kai da biyayya ga Allah, an gane, annabi shine shugaban masu ibada ga Allah. To yadda yayi haka za ka yi. An gane? Lam ya aduhu ko wa lam yuqassir dunahu. Haka Abdullahi dan Umar yake. Kar ka ƙara, kar ka rage, kar ka ƙara, kar ka rage, ka tsaya irin inda yake. Allah ka datar da mu. Kaga me yake nuna mana wannan hadisin? Malam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana tsayewa dare baki ɗaya kenan. Akhbarana Qutaybah bin Sa'id wa Muhammad bin Mansur wal lafaz lahu an Sufyana an Ziyad bin Ilaqata qala sami'tu al-Mughira bin Shu'bata. Naji Mughira dan Shu'ba ya kula yana cewa qama annabiyu, annabi ya tsayewa dare hatta tawarramat qadamahu, har sai da digadigansa suka ainihin wato kukkumbura. Faƙila lahu, sai aka ce da shi qad ghafara Allahu laka, ai Allah ya gafarta maka, ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, abin da ka gabatar da abin da ka jirkintar ma da za ka yi, bai fata ba zunubi ba, amma wani soyayya ce, wani yabo ne. Allah ya ce kai inda za ka yi zunubi ma, da wanda kai da wanda ya za ka yi nan gaba na yafe ma, ba wanda aka yi haka sai annabi. To kuma tunda haka ne, ibadan nan ta mece ce? Ashe ta godiya ce ga Allah kawai ibadar da annabi yake. Annabi ashe yana maqamu shukuri ne. Sabanin mu muna maqamu fakku raqaba, har yanzu kai kana maqamu fakku raqaba. Ka an ma wahayi an ce an yanta ka? Sabanin sabon annabi irin su sayyidina Abubakar da shauransu, duk an musu bishara. An ce ku fa ya kai, aikin ku ya kai, ibadar ku ta kai, ta burge ni. Ina fata an gane, amma na yafe maka, ka samu masara, duk fakku raqaba ne. Ne ke ai ibadar da kake so kake a ce Allah ya yafe ma ya yanta ka, su an yanta su. Annabi ma an gama, an ce kai ba na ma yafe ma, amma da za ka yi. To ya kuma za ka zauna kana ta ibada?
Dan me kake ibadar? Sai ya ce afala akuna abdan shakuran. Malamai suka ce yana maqamin shukuri ne. Duk ibadar da annabi yake a maqamin shukuri yake. To ita kanta kuma kai ibada don godewa Allah ai ya cancanta. Amma alheri bari ka saka wa mutum ko bari in gode mar. Yanzu duk mutumin da ya ma alheri ai za ka ƙoƙarin ka saka mar, za ka ƙoƙarin ka gode masa. Na to kaji ibadar duk da annabi yake yi, kaji ba da muke ta ƙoƙarin mu kwaikwaye shi, yake gagara mu ma mai kwatankwacin irin yadda annabi yake ibada, shi a maqamin shukuri yake. Afala akuna abdan shakur, yanzu bana zama bawa mai godiya ga Allah ba, bana zama bawa mai godiya ga Allah ba. Imamu al-Ghazali ya ce aqaba aqaba wajen bakwai ce kafin ka kai maqamin shukuri, sai ka tsallake duwatsu masu wahalar hawa, shi ake cewa aqaba, ɗirka ɗirka masu wahalar hawa guda bakwai ne, guda bakwai ne, suna da kyau. Su ne inda Imam Ibn Qayyim ma ya kawo su a cikin Masalikis Salikina, Masalikin da Madarijis Salikina ɗin nan, irin su maqamu wanda yanzu muke yin su a cikin A'malul Qulubi, irin su maqamul tawakkuli, dogaro da Allah. Da Allah ana ganewa ka duk maqami ne. Maqamul khawfu, tsoron Allah, an gane, maqamus sabari, haƙuri, an gane, juriya. To irin waɗannan maƙamatu ɗin malam duk sai ka shige su, sannan zaka je maqamun shukuru. Wanda a shukuru ma shi ma makami ne, za mu yi shi a cikin Amalul Quluba, yana jin yana ɗaya daga ciki. Godewa ga Allah ibada ce ta zuciya. Da Allah ana ganewa da kyau ko? To waɗancan duk makaman sai ka shige su, wannan shine na ƙarshe a cikin makamatin, haka suke sawa. Allah ka datar da mu. To me yake nuna mana? Lalle an samu annabi wani jikon kenan yayi, tun daga shi an ce nan yanayi ibada har sai da diga-digansa ko suka rinka kukkumbura, suka rinka kukkumbura. Duk me ake nuna mana mala? Lalle wani jikon ne annabi ya tsaye wa dare, to wani jikon baya tsare mana. Me yafi yawa a rayuwarsa malam? Ba ko da yaushe ba yake tsaye wa dare, yana ɗaukar wani ɓangare na dare ne yana bautawa Allah. Allah ana gane tun da har gashi ya hana waɗansu ma ko kuwa da suke ƙoƙarin su tsaye wa daren baki ɗaya. Lalle tsaye wa dare baki ɗaya sai a ce makaruhi ne, ba a so. Amma wani jikon in kayi baka ɗauke shi kullum ba, an gane, wata ran kayi ba matsala. أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا صالح بن مهران وكان ثقة ثقة قال يتي حدثنا النعمان بن عبد السلام عن سفيان عن عاصم بن كليب عن أبيه عن أبي هريرة دقى أبي هريرة قال يتي كان رسول الله النبي أكسنتي يصلي ينين صلى حتى تزلع، يعني تشقق، تشقق كينان قدماه، har sai da digadigansa suka ringa tsatsagewa. Ina ɗaukan ma'anar kukumbura ɗin can, har sai da digadigansa suka ringa kumbura saboda daɗewa a tsaye ana ibada, har sai da tazla'a, tazla'a, suna farfashewa, suna kukumbura, suna tsatsagewa. Kaifa ya fa'alu izabta ta salata? Mu shiga ko mu tsaya nan? Mu shiga ko? Kaifa ya fa'alu, yaya annabi yake aikatawa, izabta ta salata, idan ya buɗe sallarsa, qa'iman, a tsaye, wa zikiru ikhtilafin naqilina, da ambatan sabanin ciccirowa, sabanin waɗanda suka ciro wannan ruwaya, wannan hadisi na yadda annabi yake tsayuwa. Yanzu tsayuwa za a gaya maka, tsayuwar annabi.
Wannan wanda aka na farko na ƙarshen kafin wannan ba nuna a yaushe yake yi ba, ko dai akan sa'i sa'i yake yi?
Ina mun hakan ne, ko kuma da yayi ne ya daina daga baya.
Dan a faɗa don
Eh, da yayi ai, daga baya kuma ya daina yi. Ina fata an gane. Eh, haka ake nufi. Eh, amma ba ana nufin kullun yake yi ba, kullun yake. To gashi kuma yana hanawa ma. Ina fata an gane, ana nufin da yayi kuma daga baya ya daina. Ina fata an gane, haka ake nufi. Nan wai idan annabi ya buɗe sallarsa a tsaye, yaya yake tsayuwar? Yana dadewa a tsaye ko baya dadewa a tsaye? Da kuma sabanin waɗanda suka rawaito mana wannan magana daga wajen Sayyida Aisha, shi malamin zai kawo mana. أخبرنا قتيبة قال حدثنا حماد عن بديل وأيوب عن عبد الله بن شقيق عن عائشة، daga Sayyida Aisha قالت تتي كان رسول الله، النبي ya kasance yusalli laylan tawilan, yakan salla ya ɗau dare mai tsayi, ya daɗe a tsaye, ya daɗe ya daɗe yana sallah a tsaye malam. Fa idza salla qa'iman, kuma idan annabi ya salla a tsaye, to raka qa'iman, yana yin ruku'u a tsaye. Wa idza salla qa'idan, idan annabi ya salla a zaune, raka'a qa'idan, yana salla a zaune. Tana gaya mana kaifiyar yadda yake. Wani jikon yana salla a tsaye, In kuma ya sallah a tsaye, to kuma ruku'un ma a tsaye zai. Wani jikon sai ya buɗe sallarsa gaba ɗaya ma ta ƙiyamun lailin a zaune, ya halatta. Nau'i biyu ake so a gaya maka a ƙiyamun laili banda sallar farilla. Ita kaɗai ce in ka ga dama ka yi ta tsaye, in ka ga dama ka yi ta a zaune, duk ya halatta a ƙiyamun laili. In ka ga dama ka yi a tsaye, tsarin annabi ina yin a tsaye, an gane da kyau ko, ya daɗe ya daɗe a tsaye sannan ya rukuwa a tsaye. Wani jikon ya shiga sallarsa a zaune, ina fata an gane, ya yi rukuwa a zaune. Wani jikon kuma yana kasawa gida biyu kamar yadda za mu ji da ruwayar. Zai yi a tsaye, zai yi a zaune kai, sai ya ga haura kamar aya 30, aya 40, sai ya miƙe ya ƙarasa ta, kaga ya haɗa biyu. Ina fata an gane, sai ya miƙe ya ƙarasa wannan ayoyi 30 ɗin, sai kuma ya ruku'u. To kowanne kai kaga nau'i uku kenan, ba wanda baya yi. In ya ga dama ya buɗe sallarsa a tsaye har ya gama ta tsaye, in ya ga dama ya buɗe sallarsa a zaune har ya gama a zaune, in ya ga dama ya haɗa, ya zauna ya ta karatun alƙur'ani sai ya rage shawara aya 30, aya 40, sai ya miƙe sai ya ƙarasa, kaga ya haɗa biyun, sai ya ƙarasa sai ya ruku'u sannan ya danna.
Wajen karatun a bayyane yake ko a ɓoye?
Duk kowanne ya halatta shi ma da daddaren ya halatta. In ga dama kai a bayyane, in ga dama kai a ɓoye, duk ya halatta shi ma, in dai kiyamul laili ce, duk ya halatta. أخبرنا عبدة بن عبد الرحيم قال أنبأنا وكيع قال حدثنا يزيد بن إبراهيم عن ابن سيرين عن عبد الله بن شقيق عن عائشة قالت تتي كان رسول الله، النبي ya kasance yusalli qa'iman wa qa'idan. Kaji ba? Kaji ba? A kiyamul lailin sa wani jikon yana yin sallah a tsaye har ya gama, wa qa'idan wani sa'in yana yin sallah a zaune har ya gama a kiyamul lailin sa. Fa izabtataha salata, idan ya buɗe sallarsa qa'iman da yinta a tsaye, to raka qa'iman yana yin rukuwa a tsaye. Wa izabtataha salata qa'idan, idan ya buɗe yin sallarsa qa'idan a zaune, raka'a qa'idan a zaune ma yake ruku'u. Duk ya gama sallolin duk a zaune yake ruku'u. Da Allah duk wanda ka ɗauka yayi. Da Albani ya tattake mana wannan masalar a cikin qiyamul laili, duk gashi nan malam, duk ya halatta. أخبرنا محمد بن سلمة قال حدثنا ابن القاسم عن مالك قال حدثني عبد الله بن يزيد وأبو النضر عن أبي سلمة عن عائشة أن النبي تتحقيق النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يصلي، يا kasance yana yin sallah wa huwa jalisun a zaune, kuma fa ya qara'u, kana ji, yayi karatun wa huwa jalisun a zaune, karatun Qur'anin a zaune da zai ta tai ya ta tai ya ta tai. Fa iza baqiya min qira'atihi qadara ma yakunu 30 aw 40 ayatan, yayin da ya shaura gwargwadon karatun nasa na alqur'ani ya rage gwargwadon aya 30 ko gwargwadon aya 40, kama sai ya miƙe. Ai na ga muku yanzu yanzu nan. Kama sai ya miƙe, faqara'a sai ya ƙarasa karatun wannan aya 30 din ko wannan aya 40 din, wa huwa qa'imun a tsaye, summa raka'a sannan ya ruku'u, summa sajada sannan ya sujada, summa ya fa'alu sannan ya aikata fi raka'ati thaniya a raka'a ta biyu misala zalika irin kwatankwacin haka. Ita ma sai ya ci gaba da zaman sa, ya ta karatun sa, ya ta karatun sa, sai ya rage shawara aya 30, aya 40 sai ya miƙe. To mu yanzu ko aya 40 din ba ma ya tsaye, ko ba haka ba ne? Mun bara ka ji fashi karatu, ai ta karatu. Mu yanzu in ka tashi ma karkarin ka aya 30 din, aya 40 din, aya 30, aya 20 an gama ko? To ka ji shi karatun da yake kaga mai yawa ne, an gane. In an miƙe din shine sai a karanta gwargwadon aya 30, 40 sai ya ruku. To duk wannan nau'i na uku kenan, ka lura da ya halatta ko ka buɗe sallar ka gaba ɗaya tsaye har ka gama, ka buɗe sallar ka gaba ɗaya a zaune har ka gama, ko kuma ka haɗa, ko kuwa ka zauna in ka yi karatun kai karatun ya rage yawa 30 ko 40 sai ka miƙe. Duk yanayi ne na ƙiyamun lailin annabi da yake yi. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عيسى بن يونس قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت تتي ما رأيت رسول الله من تبقى النبي با صلى جالسا يصلى أزونما حتى دخل في السن، سيدي فار من ينتهى شيما sallarsa duk a tsaye yake yi. Da ya fara zama ya zauna ne ya fara manyanta. Ka san annabi wajen shekarar 60 ya a duniya, 63 ma. To sai da ya kai wajen 60 din kenan, sannan ne ya fara yin zama a saune. Fakana yusalli, ya kasance yana sallah wa huwa jalisun a zaune, ya qara'u, ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta karatun Qur'ani. Fa iza gabara min sura salasuna, yayin da aya 30 ce ta yi shaura, Kalmar gabara shaura kenan, daidai yake da ma'anar baqiya din can. Fa iza gabara, idan 30 aya au 40 aya, yayin da ya rage shaura aya 40, shaura aya 30, kama sai ya miƙe, faqara biha, sai ya karanta ta, summa raka'a, sannan sai ya ruku'u. To kai ma kai kamata ka rinka yi. Mu ma din mu bari sai mun fara manyanta din, sai ka fara zama. Amma yanzu da ƙuruciyarka kai ta tayi a tsaye kamar iri irin Alhaji.
Mu za mu tafi mu yi a zaune yanzu.
Ya zanen za ka yi ta tayi ma har ka gama ma, duk ya halatta mala. Eh, an fara manyanta, baka ji abin da Aisha ta faɗa ba? In aka fara manyanta, ta ce ita ma yadda ta ya manyanta sannan ya fara. Ashe da kaga sanda bai manyanta ba, kullum a tsaye yake yin sa mala. Shine hadda har diga digin sa zaka suna kumburan nan ma, amma bai daina ba, bai fasa ba. Mu dora ko mu tsaya nan? Mu karasa? Na ga garin ya taho yayi haske.
Bakwai ma ba.
أخبرنا زياد بن أيوب قال حدثنا ابن علية قال حدثنا الوليد بن أبي هشام عن أبي بكر بن محمد أنا عمرة ɗaliba ce, ɗaliba Aisha ce, ana Aisha ta daga sayyida Aisha. Qalat, ta ce kana Rasulullah, annabi ya kasance ya karau yana karatu, huwa qa'idun, a zaune yake ta karatun Alqur'ani. Fa idza arada an yarka'a, yayin da yayi niyya zai ruku'u, kama sai ya miƙe, qadara ma ya qara'u, sai ya tsaya gwargwadon ma ya qara'u insanun 40 ayatan, gwargwadon mutum ya karanta aya 40. To na gaya ma mu saboda kasalan mu ma aka sai ko aya 40 40 din ba mai a tsayen ba fa, a tsayen yanzu akasari kaga salatul tarawih da ke yi aya 5, aya 10 duk an maki aya 40 kaji bashi. Shi in ya tashi ne bayan ya zauna a zaunen ya daɗe yana ta karatu, to in ya ɗan miƙe ɗin ne, to tsayawar da yake a tsayen gwargwadon mutum ya karanta aya 40, sai kuma ya ruku'u.
Amma mala wani da takura kai.
Akhbarana Amr bin Ali an Abdul A'la. To ni ma na fara manyanta kake abinka, in ka ce wani takura nake, wai ka je wani ma takura nake, Malam Ali yana dadewa, ni ma na fara manyanta. Qala haddathana Hisham an al-Hasani, kuma ko kai ba za ka iya ba ballanta na an Sa'd bin Hisham bin Amir qala, ya ce qadimtul madinata, naje Madina, fa dakhalta ala Aisha, na shiga wajen sayyida Aisha radiyallahu anha. Kuma ka san wannan nau'in na sallolin duk sai da muka dabbaka su amma da taimala nau'o'in nan na sallar annabi yanayin nan guda tara, wallahi malam duk sai da muka dabbaka su. To alhamdulillah. Qalat, tace man anta, waye da ya shiga wajen nata din? Qultu, sai nace ana Sa'ad bin Hisham bin Amir. Qalat, tace rahimallahu abaka, Allah ya ji kan babanka, wato Hisham bin Amir din kenan. Qultu, sai nace akhbirini, ba ni labari, an salata Rasulullah, yadda annabi yake sallar qiyamul laili, ba ni labari. Qalat, tace inna Rasulullahi kana wa kana, annabi ya kasance yana kaza yana kaza, shine kana wa kana, ta bashi labari. Qultu, sai nace ajal, haka ne. Qalat, tace to inna Rasulullah, haƙiƙa annabi kana yusalli bil laili, yana yin sallah da daddare, salatal isha'i, sallar isha'i yake fara yi. Da an gama ta, sun mayawi, sai ya tattaro, sai ya tawo ila firashi, ya shimfiɗa safa ya namu, sai ya kwanta ya baccin sa. Haka yake yi. Fa idza kana jawful layli, idan can dare ya raba, can tsakiyar dare, kama sai ya miƙe ila hajatihi, zuwa bukatarsa, ya je dan yi bawuli, haka take nufi. Wa ila tahurihi, ya tafi alwala, ya je ɗauko butarsa, fatawadda ya alwala, summa dakhala al masjida, sai ya shiga masallaci. Tace masallacin wai masallacin sa nan ko masallaci a cikin gidansa, a ɗakinsa? Ai a ɗakin kama kakan ware wani guri, amma zahirin karatun yana nuna masallacinsa. Tun daga na ga ma ga gidan annabi, shi yana buɗe ƙofa fada zai masallacinsa. An gane da kyau ko? Ta ce fa yusalli, sai ya yi sallah samaniya raka'atin, raka'a takwas yake yi. To ga wata nau'in na ce duk za mu zo mu yi su ko? Har yanzu littafin ne ban gan shi ba, ko jiya na dan duba shi, shi kiyamar Ramadan din. To ga wani nau'i daga cikin kaifiyar sallar annabi da yake yi, ita ma duk mun yi ta, raka'a takwas yake yi. An gane? Yukhayyalu zaka zati, an gane, ilayya, ni dai an kirda domin an hararo min, annahu yusawwi bainahunna, duk yana daidaita tsakaninsu ne, fil qira'a, a wajen karatu, war ruku'i, da ruku'u, was sujudi, da sujada, wa yutiru bi raka'atin, yana wutiri da raka'a. Wannan ta fi kowace wahala daga cikin kiyamul laili.
Raka'a takwas yake a jere baya zama. Ita ce wannan to. Raka'a takwas ba inda yake zama. Amma dai kamar da Aisha ta faɗa, ta ce ni dai ina kyakkyawan zaton duk daidaita karatunsa yake yi. A rako'in nan guda takwas da karatun ƙur'aninsu da ruku'unsu da sujjadarsu wani baya fin wani. Amma fa a jere ake yin su, ba a zama. Sai an zo ta ƙarshe za a zauna. Ina fata an gane, ba a sallama, ba inda ake zama, ba inda ake sallama, sai a ta takwas ɗin za a zauna a yi tahiya, amma ba za a sallame ba, sai a tashi, sai a yi wuturi da ɗaya. Tara kenan, tara kenan, sai a yi wuturi da ɗaya. Sai kuma a yi biyu a zaune ga hinan. Summa yusalli raka'ataini, sannan sai ya salla raka'a biyu, wa huwa jalisun, a zaune. Mu ma mun taɓa yi, mun duk an sha yin ta, yawwa. Wannan kaifiyar in ka lura raka'a 11 ce, amma ga kaifiyar yadda ake yin ta, takwas a jere zama ɗaya, sai a yi tahiya, sai a tashi, sai a kawo wuturi, sai kuma a zauna a zaune, don kaga an da koyi a tsayen can, an gane da kyau ko? To sai kuma a yi raka'a biyu a zaune, in ka irga nawa? Amma ga kaifiyar da ake yin ta. To gashi mun faɗi kaifiya daga cikin kaifiyoyi da ake yi, dan mun ce duk za mu zo mu yi su guda 10 da guda shida ne daman ko kaifiyar sallar annabi yadda yake na kiyamul laili, an gane, fi'iliya guda shida ne, ga ɗaya daga ciki. Sun mai yadau jambahu, sannan kurin sai kuma ya kwanta, ya ɗora haƙarƙarinsa ya kwanta. Farubba ma ja'a bilalun, wani jikon Bilal yana zuwa, fa azanahu bi salati, sai ya sanar da shi da cewa lokacin sallah yayi, qabala an yi gufiya, kafin ya baccin. Wa rubbama yugufi, wani sa'in annabi har bacci ya kama shi, gafa yugufi, an gane, bacci kenan. Wa rubbama shakaktu, ya ce wataƙila ni kuma wani jikon kokonto ni kaina nake sawa kaina, a gafa shin ma yayi bacci? Wai daga ɗan kwanciyar tasa sai ji Bilal ya zo ya ce an lokacin sallah yayi. A gafa shin annabi yayi bacci ne? Aw lam yughfi, ko bai baccin ba ne, hatta yu'zinahu bi salati, har Bilal ya zo ya sanar da shi lokacin sallah yayi. Fa kana dai tace tilka salatu rasulullah, haka annabi yake yi, kai ma haka ya kamata ka rinka yi da ƙwarinka, hatta a sanna walohima walohima, sai da annabi ya manyanta ne jikinsa ya yi nama, shi ne daina irin wannan nau'in. Ai wannan nau'in tana da wahala in ka lura, ita samari ce, ko ba haka ba ne? To lafiya, to amma yayin da ya fara manyanta ya fara nauyi, ba za ka iya ta ba. Kai ta tayi ba inda za ka zauna kai tahiya. Ai tahiyyar nan tana ɗan sa hutu ko? Relief ne malam, kajin jimala yan ce relief ne, hutu ne ai. Yasa ake cewa salatul tarawih. A ce ko a tsaye malam da kai ruku'u, kai sujada, kawai sai ka miƙe, kai ruku'u, kai sujada, sai ka miƙe, kana irga kai takwas. To sai da annabi ya fara manyanta ne ya daina ta.
Wani ma zai manta lissafin.
Ga gani? Fa zakarat min lahmihi ma sha Allah. Anan da Aisha ta ambata mana yadda annabi ya nama, yadda annabi ya kiba, da ya kiba ya manyanta ya nama, to a nan ne ya daina irin wannan nau'in, sai ya rinka yin irin bi sallama, bi sallama, bi sallama, kaga ya tafi sauƙi, sai ya koma irin ta. Wa kana nabiyyu, tace annabi ya kala, tace wa kana nabiyyu, annabi ya kasance yusalli bin nas bil isha'i, yana yin sallah da mutane sallar isha'i, summa yawi, sannan ya tattaro ila firashihi shimfidarsa, fa idza kana jawful layli, idan dare ya tsala, kama sai ya miƙe ila tsahurihi, zuwa butarsa, zuwa abun alwalarsa, wa ila hajatihi, zuwa bukatarsa, fatawadda, sai ya alwala, summa yadkhulu al masjida, sai ya shiga masallaci, fa yusalli sitta raka'atin. Ita ma wannan wata nau'in ce, ita kuma raka'a shida ake, ita ma irin waccan nau'in ake, ba a zama. Ai ita ma duk mun yi ta, raka'a shida ba a zama, an gane da koko. Yukhayyalu ilayya, shi ma ta ce na ana hararo min, ana kirdado min, annahu yusawwi bainahunna, a iya zaton da nake, in ji Aisha ta ce su ma daidaita sai yake yi fil qira'a, a wajen karatu, war ruku'i da ruku'u, was sujudi da sujjada, summa yuturu bi raka'atin, bakwai kenan, sai ya wutiri da raka'a ɗaya, summa shi ma summa yusalli raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu, wa huwa jalisun, a zaune. Nau'i biyu ne da irin waccan nau'in ce, wannan an ƙara ragewa ne, can takwas nan kuma shida. Shidan nan shi ma ba fa a zama, irin yadda a takwas ɗin can baka zauna ba, shidan nan ba za a yi ba, sai kuma kai wutiri da ɗaya. Wannan suka ce shine bakwai kenan, shine mafi ƙanƙantar sallar annabi. Annabi mafi ƙanƙantar sallarsa bakwai, amma 11 ne, sai kuma inda ya da bakwai, amma bai taɓa yin uku ba.
Wannan fi'ili ƙauliya ce wannan. Kai ƙiyamun lailin ka uku kawai, kai biyu, kai wutiri da ɗaya, ya halatta. Amma wannan ƙauliya ce. Amma Har raka ɗaya ma duk ƙauliya ce wannan.
Har raka'a ɗaya ma.
Amma shi annabi mafi ƙanƙanta shine inda ya yi wutiri da bakwai. Ya yi shidan nan kenan, sannan ya wutiri da ɗaya, kaga bakwai kenan, sai kuma ya bi a zaune. Wannan kaifiyun suna da cikin kaifiyun nan guda shida, ga guda biyu yanzu. Da Allah ana ganewa da kyau.
Bayan an gama shirin ne za a yi bin kuma.
Bayan an gama shidan ne za a yi wutiri ya ɗaya mana.
Da ɗaya a zaune biyu ɗaya biyu ɗaya.
Da ɗaya. Biyun a zaune ake, kamar yadda kai na takwas ɗin can ma. Na takwas ɗin can ma ai shine tara.
Ya zama tara.
To amma da ai wutiri za a ce da bakwai kai, amma tara za a ce. Ina fatan an gane. Tara amma kuma wutiri da bakwai. Can ma takwas, can kuma ai 11 za ka ce wutiri da tara. Ko ba haka ba ne? An gane da kyau ko? Can 11, nan kuma tara. Amma ga kaifiyar yadda ake yi. A adadi tara, amma shida wutiri da ɗaya. Can kuma 11, takwas wutiri da ɗaya. Da Allah ana ganewa? Irin yadda kai takwas ɗin can haka za ka yi wannan ma. Shida ba inda ake zama. Da Allah ana ganewa? A ita ta yi, a ita ta yi, sai a ta shidan ne sai a zauna a yi tahiya, amma ba za a yi sallama ba, sai a miƙe, sai a yi wutiri da ɗaya. Sai a yi sallama, sai kuma a zauna a zaune, saboda haka shi ma an ɗan da kwai can, sai a yi guda biyu, tara kenan. To shine inda ƙarshen wannan ita ma kaifiya ce guda biyu kenan. Yanzu mun faɗi kaifiya biyu.
An faɗi abin da ya fi karantawa ne.
A'a, me baka dan ce karatun alƙur'ani kawai yake ba, kuma yana daidaitawa? Me kamar ya kake nufi an faɗa abin da ya
Karatun.
Wasu surori.
Surori, a'a ba faɗa ba, kawai surori wanda kaga dama za ka yi. Baka ji ba ta ce yusawwi fil qira'ati war ruku'i was sujudi, ba a faɗi ga karatun qur'anin da yafi yi ba, ba a yi. Ai gane, ai duk a cikin kiyamul lail ma ba faɗi yadda yake yi ba, illa ana cewa kawai yana tsawaita raka'a ko ta biyun farko, ta biyun ƙarshe kuma ta zama bata kai wannan ba, ta biyun ta zama bata kai a tsayi ba. Amma ba a cewa, sai dai akan ce kawai yana karantawa mafi yawa dai a kowace raka'a zai karanta ko da aya 40 ne. Mafi kankanta aya 40, aya 30, hususan in kana jan jam'i.
Kamar da hadisin nan
In kai jam'i kake ja haka ya kamata ka yi. Amma annabi wani sa'in ai yakan ja doguwar sura kamar su Ali Imrana, su Baƙara, ko an samu yana karanta irin waɗannan, tunda akwai inda ya buɗe da Baƙara din, ko da ya gama ya ƙara buɗewa da Ali Imrana, ya gama har yake cewa na so in gudu, ko Huzaifatul Yamani da shauransu.
Kamar to hadisin nan da wannan sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatin nan ko gufira min al-ghafirin ko fi hadha al ko to shi ma kaga mutum ya samu aya
Daman kada ka gaza dai karanta aya 100 a kiyamul lailinka, kada a ce ka gaza haka, amma kai sama da haka shi aka fi so. Shine abin da yake nufi. Shi yana nufin wai an samu surorin da yake karantawa a cikin kiyamul lailin nan kuwa irin wannan kaifiya. Shine nace ma ba a samu ruwaya da ta rawaito mana ga irin surorin da yake karantawa ba, ko ba haka ba ne? A ba a samu ba. Amma a kiyamul lailin ka kar ka gaza karanta aya 100, tunda annabi ya ce wanda ya karanta aya 100 a kiyamul lailin sa ba za a rubuta shi daga cikin gafalallu ba. Wanda ya karanta aya 200 za a rubuta shi daga cikin masu biyayya ga Allah. Wanda ya karanta aya 400 za a rubuta daga cikin masu nan nauyin lada. To kaga ana son yawaita karatun alƙur'ani kenan.
Ci gaba ɗaya kenan.
A cikin gara gaba da yake nufi, ba wai a raka'a ɗaya ba. Yawwa, a cikin gaba ɗaya yake nufi. Ta ce wa rubbama summa yada'u jambahu, sannan sai ya kwanta. Wa rubbama ja bilalun, wani jibin Bilal yana zuwa, fa'azanahu bis salati, sai ya sanar da shi da lokacin sallah yayi, qabala an yi gufiya, kafin ya kwanta. Wa rubbama aghafa, wani lokacin kuma yakan kwanta din. Wa rubbama shakaktu, wani jikon ni nake kokonto, a gafa shin yayi bacci amla ko ma bai yi baccin ba, hatta yu'zinahu bis salati, har ya sanar da shi da sallah. Qalat, tace fa ma zalat tilka salatu rasulillahi, me take nufi? Kafin ya manyanta haka sallah annabi take, tunda ta ce fa ma zalat, ko bata gushe ba, haka sallah annabi take. Me take nuna mar? Qabala an yasunna, qabala an yalahu yalhama kenan, kafin yayi nama, kafin yayi kiba, haka take nufi. Wannan irin sallar annabi kenan kafin ya manyanta, dan ta gaya mana da ya manyanta ya daina, ko ba haka ba? Allah ya datar da mu. To wannan wata kaifiya kenan daga cikin kaifiyoyin sallar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan Allah da kafin dai mu hada kitabun zan ga littafin nan sai mu zo mu ƙara ya waraya, mu ƙara rairo su a taƙaice haka a dumbule. Eh, insha Allah kafin dai azumin Ramadana din ma ya kama. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mun najinka.
Malam, bayan wannan akwai normal wadda a gari da ake biyu biyu sallama.
Eh, Akwai ta mana, ba na ce ma ita fi yawan yi ba ma. Ai na ce ma ita fi yawan yi, tunda ta ce wannan shine sallar saka kafin ya manyanta kenan. Da ya manyanta ba wace fi yi illa bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, wuta da ɗaya. Wannan ita fi yawan yi.
Tarawih.
Eh, an samu uku kenan. To sannan akwai ta hudun ma sai ya gaya ma, akwai 11, huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, wuturi da uku. Kaga an samu nawa? An samu yanzu huɗu kenan. Na gaya ma nau'i huɗu kenan. Ka gane akwai mai 11, adadin 11 ne amma huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, sannan kai wuturi da uku. Sai ya wuturi da uku, annabi yana yi. An gane inda take cewa fala tasal, in ji Aisha, kakka tambayi can raka'a hudun can. An gane da tsayin su. Huɗu sallama ɗaya, huɗu sallama ɗaya, wata kaje kaga wannan kaifiyar kenan. Ina fata an gane. Sannan akwai mai 13. 13 can ita kuma akwai inda yake yin ainihin wato bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, sai ya wuturi da biyar. 13 kenan. Sai ya wuturi da biyar. Amma sun tabbatar mana biyun farko ana kiranta salatul iftitahi. Kaga na ce ma bi sallama, bi sallama, bi sallama, bi sallama, wuturi da biyar. Wuturi da biyar ɗin nan ba inda zai zauna sai a raka'a ta ƙarshe. Haka ake yi. Jero su zai yi sai a ta ƙarshe ake zama. Shine wuturi da biyar. Kaga yana yin wuturi da uku, yana yin wuturi da biyar, ana yin wuturi da ɗaya. Sai ka kiyaye, ina fata an gane nau'o'in wuturi kala uku ne. Ka iya wuturi da biyar, ka iya wuturi da uku, ka iya wuturi da ɗaya. Dan Allah ana ganewa, ka ji nau'o'in. Ka ga nau'i nan guda biyar kenan, shaura ɗaya ma yanzu ya rage mana. Ko ba haka ba ne? Eh, duk kaji su suna fitowa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ya taimake mu. Ina jin ka.
Kamar nau'in sallar da yake a zaune.
Zaman yadda ka ga dama. Wanda duka wannan tambayar. Alhamdulillah, Albani ya ce wa kaifa ma ta yassara laka. Da yadda ya so gare ka kai, in ga dama kai hare haka yadda ka zauna ɗin nan. In ga dama kai zama haka, misali irin yadda ake zaman sallah, kaifa ma ta yassara. Duk yadda ya so ga ma kai. An gane? A kuma wannan ne. To shi ma ya kai haka. Tunda an ce kaifa ma ta yassara. Yanzu idan ka dankwashe kafan wata ila kana lura kafa, kana lura ciwon kafa, kana son kai kiyamul laili, kaifa ma ta yassara, sai ka miƙe su haka, kai ta kiyamul lailin ka yayi malam. An gane? Yanzu wani ai ba zai ba. Ni yanzu ba zan batun da ka san bai kamata in yi batun da ni ban da ciwon kafa, amma kai fa mata yassara malam, ba wanda zai ce bai halatta kai ba. An gane? Matuƙar kana da lura a kafarka sai ka miƙe ƙafafunka kai ta tayi malam. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka kamal al-afiya wa dawam al-afiya wa tamam al-afiya. Imsah al-ba'sa rabban nasi biyadika ash-shifa'u la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta, la kashifa lahu illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.